Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 52 na marubuciya Safiya, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mami, zan tafi da yarki Koriya, in hankula sun kwanta za mu dawo. Kana ganin yin hakan shine mafita, son? To mami, ko ba shi ba ne ya zan yi? Ni dai ina son ganin hankalin Batul ya kwanta, ba na son mu ƙara asarar cikin jikinta, tunda ita abu kaɗan yake jefa ta cikin ruɗani wanda yake taɓa lafiyarta. Maganar ka abin dubawa ce, amma dai ban amince da tafiyar ba. Mami, don Allah ki fahimce ni. Ki duba tun zuwanta ba ta samu kwanciyar hankali na wani lokaci ba. Gani na zuwa yanzu ya kamata a ce ta samu nutsuwa ta hanyar son ganin ku. Ina son farin cikinta kuma shine samun nutsuwar mu gabaki ɗaya. In ka dage kan tafiyar sai kun tafin shikenan, amma za ku jefa rayuwata cikin ƙunci. Ka san kowaccen tafiyar akan dole na ƙyale ka ka tafi. Don haka yanzu kan ba zan lamunta ba. Duk inda bawa yake baya kaucewa ƙaddararsa, sai dai fatan Allah ya haɗa mu da ta alkhairi. Amin, shikenan mami, na haƙura, insha Allahu ba za ki taɓa ganin ƙunci a rayuwa ba. Allah ya sa hakan. Amin mami. Ya maganar Baba Isa? Ina jin ka. Na Allah kada ki sa baki akan shari'ar da za mu yi da shi, domin ina son nuna masa haƙurinsa na neman rayuwata a karo na ba adadi. Son ni kan kaga burina a ƙyale shi da halinsa, duniya ce zai haɗu da daidai shi, na tabbata inda rayuwa za mu ga yadda ƙarshensa zai kasance. Wallahi sai ya amsa hukunci saboda masali irin nasa su hankalta. Ai shiru-shiru ba tsoro ba ne, mutunci ne ya sanya haka, amma tunda ba shi da shi mu ma ba mu san shi ba, kuma insha Allahu sai ya yi mugun ƙarshe, sai ya girba abin da ya shuka. Kai ya son ai dai tuna ka dai tuna mutunci madara ne, ka kuma sassauta harshen ka please, dan baka da ikon yanda Allah yake tafi da lamuransa. Mami, dan Allah ki daina sace min gwiwa, ya amsa kamar zai yi kuka. Son tafi ka kwanta, idan ka tashi za mu yi magana. Ba musu ya shige bedroom ɗinta inda Batul take. Murmushi ta tare da girgiza kai ta fice daga falon inda Mama Halima take jiranta. A hankali ya hau gadon yana kallon ta domin baya son motsin sa ya tashe ta. Shi ma kwanciya yayi, ba daɗewa bacci ya ɗauke shi. Ji ne ana ja min yatsun kafa, na buɗe ido. Wani tashi ki sallah kada ta kubce miki. Buɗe ido ne na tashi zaune, ya ce a jikin naki? Da sauƙi alhamdulillahi. To masha Allahu, haka ake so. Bani labarin yadda aka yi suka so su kashe min kai. Honi ya ambata yana jan karan hanci na. Me yasa baka son sanar da ni? Tashi ki yi sallah, in na dawo daga masallaci sai mu yi magana. Sauka ne na shige ban ɗaki, ya sai da ya ga shiga ta tukunna ya wuce masallaci. Ya shigo ya tarar da ni ina jan carbi, ya shigo ɗauke da kula ta abinci. Ya koma ya ɗauko tire ɗauke da lemo da ruwa sai kuma cokula. Taho mu ci abinci. Shafa addu'a ne tare da ninke sallayar na ajiye hijabin gaban miro. Na zauna, ya taso ya kamo hannuna. Kafin ki yi kwalliya ki zo ki ci abinci. Na ƙoshi. Za mu ɓata da ke in dai kina haka. Dawo da ni kujerar yayi ya zuba abincin. Yana ci kuma yana bani har na gama. Na je na shirya na sa shadda ta ta ɗaura ɗankwalin shi ya taya ni. Wa ya koya maka aikin mata? Matata mana. Murmushi ne ba tare da na kuma cewa komai ba. Ya kira sunana, na ɗago na kalle shi. Kina da kyau tare da kyawun zuciya. Na gode. Ina son ki fiye da wanda kike mun. Anya kuwa? Da gaske nake miki. Na ce to gaskiya ban yadda ba. Wallahi wani ni ma cewa ne a kan fa na fara sanin so. Wallahi ni ma wani a kanki na fara sani. Dan ban taɓa kallon wata mace da sunan so ba. Sai ke da rigima ta haɗa mu. Daga ƙarshe kuma sai ta juye ta zama soyayya. Kin ga tunda kin gama shiryawa tashi mu koma ɓangaren, bana jin daɗin zama a wajen mamin nan. Za mu fi sakewa a can. Na ce ai dole ka ce haka. Mun koma mun zauna, na ce to bismillah. Tun yammacin da kuka wuce na soma fuskantar barazana domin ina kan hanyata ta zuwa gidanmu wanda muka zauna da ke sanda muka yi wa mami yaji.
Sai kuma ya dariya domin faɗar kalmar yajin ta ba shi dariya. Ka ce haka mana saboda ka yi wa mami bore. Muka yi dai a wallahi kai. To na amsa, hakan ya fi dama. Ci gaba da ba da labarin, kar ka tsaya don Allah. Fahimtar da na yi ana bi na a baya. Hakan ya sa na fasa na dawo babban gida. Tun daga ranar ban kuma barin babban gida ba har aka yi addu'ar uku. Na koma gidan Hajiya, shi ma kwana na 2 ban fita ba. Sabida muna wani aiki da Uncle Alkasim. Ranar da azal ɗin zai faru tun safe na bar gida na samu Abdulra'uf. Muka tafi gaida dangin mami da wasu cikin 'yan babban gida wanda suke aure a waje. Har yamma muna tare. Ganin ba mu zauna ba muna ta zirga-zirga. Kuma ba mu ci abinci ba, ya sa na ce mu shiga gidan wani sai da abinci. Abdulra'uf bai so mu tsaya ba amma na dage. Ashe shi ma tun da muke tafiya ya fahimci ana biye da mu. Ya ƙi faɗa min ne idan bai kawo kashe na ake sanyi ba. Mun so mu cin abincin na ji kamar ana kallo na. Ina waigowa daidai da an harbo bindiga. Abdulra'uf ya fusgo ni muka yi ƙasa. Amma duk da haka sai da wucinta ya shafi hannuna. Kallon wurin ne na ga tabbo. Amma ba mai yawa ba don har an rufe shi da bandeji kuma an cire. Bullet ɗin ya samu ɗaya daga cikin ma'aikatan wajen a kafaɗa, yanzu haka yana amsan magani a asibiti kuma yana samun sauƙi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye ke son kashe ka? Baba Isa shi ya turo su, sai dai kafin su gudu ashe soja ne ke gefen mu, cikin zafin nama ya fidda bindigarsa ya harbi wanda ya yi harbin. A take ya mutu, ya kuma bi ɗaya da gudu ya kamo shi. A bakinsa aka samu labarin wanda ya turo su. Amma da aka kamo shi ya musanta hakan yana nuna bai san su ba sam. Amma Mejo Hashim ya tabbatar sai an hukunta shi, dan shi ya ce bai yarda da Baba Isa ba, wai ya yi kama da munafukai. Ikon Allah, amma Baba Isa bai yi wa kansa adalci ba. Shi ya sani don nima sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Wai ya aka yi ka iso kai da kake kwance a gadon asibiti? Wani shi ya sa na ce sanda nake miki ya fi wanda kike mun. Wallahi na samu matsalar nan amma sunanki nake faɗa. Sanda na farko na ji uncle na waya da mami, a nan na fahimci abin da ya same ki. Uncle na fita na nemi Abdulrauf ya kai ni airport. Ban sha wuyar bincike ba saboda yawanci ma'aikatan abokaina ne. Na iso Kaduna ƙarfe 1 na dare. Drop na ɗauka na iso gida. Wayyo Allah, sannu Abdul. Murmushi ya gyara zama, yanzu haka yaron da Mejo Hashim ya kama an wayi gari an ba shi guba a abinci ya ci ya mutu. Sannan masu tsaron sa duk an nemi su an rasa. Da wannan damar Baba Isa yake tunƙaho sharri aka yi mishi tunda shaidun ma sun mutu. Turƙa shi, amma Baba Isa ya cika shaidani. Allah ya fi shi, insha Allahu sai ya girba abin da ya aikata da hannunsa lokacin da ƙofar tuba za ta kulle. Allah dai ya shirya shi. Harara ya wullo min na kama baki cikin girgiza kai. Abdul, koya mutum yake ga ɓata mutum, kada ka bari ɓacin rai ya hana ka yi masa addu'a shirya domin Ubangiji zai amsa tare da kai. Juya kai ya gefe na ja su masa da ta taru a baya kamar a yi kitso. In na tashi ramawa sai kin yi kuka na gama baki labari, amma kuma ki koma yi min mugunta ko? Ci gaba muka yi da hira cike da nishaɗi. Kwanakin da suka biyo baya ya mai da ni sarauniya fiye da zatona. Ita kanta mami wani zubin kunya yake bata. Mama Halima ce mai taka masa birki in an yi sa'a ta zo, yayin da su Nisha ke kwasar dariya musamman in maman ta rufe AA da faɗa. Zaman jin daɗi ya wadace mu a cikin sati. Sati na biyu da faruwar ruɗanin mami ta hana AA komawa Maiduguri wurin shari'arsu da Baba Isa. Haka ta sanarwa da mahaifin Abdulra'uf kada ya bar yaronsa zuwa ba da shaida domin zuwansa tamkar ya saida rayuwarsa ne. Dama haka shine burin Baba Isa. Ya so ƙara rura wutar gaba tsakanin mutanen babban gida da mami sanda ya koma gida, sai dai hakan sa bai cimma ruwa ba domin yanzu baki ɗayan sun dawo daga rakiyar shi. Zaman da ya yi a tsare mabiyansa sun gane gaskiya, sun ja layi tsakaninsu sun koma tawagar su Baba Umar, mabiya bayan marigayi Baba Nuhu, waɗanda suka samu maslaha da mami. Ya yi baƙin cikin faruwa haka barin ma da ya fahimci iyalan shi su ma ba sa tare da shi. Hatta da babban yaronsa Abbas ya nuna babu ruwansa cikin lamarin. Shi ya sa tun da aka kama shi bai je ba kuma ya hana kowa zuwa cikin 'ya'yansa.
Lamarin da ya to ta ko'ina ya rikice wa Baba Isa, amma ba faruwa hakan ya sa ya sadu da ba balle ya yi karatun ta nutsu. Tare da nuna cewa duniyan nan fa ba madogara ba ce, jin daɗinta kaɗan ne. Domin kuwa gashi yanda lokaci guda abu ya juya mishi baya. Ina zaune cikin falo wasu na ta shigo da sallama, na amsa mata ta ƙaraso ta zauna gefe na. Kallonta na ɗanyi kaɗan na ci gaba da abin da nake yi. Cewa ta yi, ya na ga kin yi shiru ne, na zo ne miki hira tunda ya ya hana ki zuwa. Sannu suna iyayen sharri, dan kawai baki gani ba jiya shine zaki kala wa mijina. Dariya ta sanya ta yi ƙasa da murya, kin ji anti, na zo mu yi hirar my man ne. Wa kenan? Masoyina mana. To tunda baki ɗau haske ba, Habibullah. Waro ido ne cike da mamaki na ce, kina nufin Habib ya zo wurinki har kun daidaita? Tashi tsaye ta yi ta nufi hanyar fita sannan ta juyo. Tun da jimawa muke tare a waya kuma mun aminta da juna. Jiya ya zo mun ga juna, na yaba da zaɓin ki musamman da ya ta bani labarin kyawun halinki wanda wasu suka sa ni, wasu na sani wasu kuma sai a jiyan na ji su. Kai masha Allah, ta ya kuka samu lambar juna? Nisha ce ta bashi sannan ta yi min bayanin yadda kuka yi. Ikon Allah, kin ga wallahi ni da wasa fa na faɗa, ashe abin ya zama gaske. Ni kan godiya nake da na samu abokin rayuwa managarci tunda mami ta yaba na tabbata ba zan yi da na sani ba. To Allah ya tabbatar da alkhairi mu sha biki. Amin ta amsa tare da ficewa da gudu. Murmushi na yi ina jinjina lamarin nan. Da magariba ne bayan na idar da sallah wayata ta yi ƙara. Ina ɗauka na ga momi, bayan mun gaisa ta ce, dama zan sanar miki aminiyarki ta haihu, yanzu haka muna asibiti. Ihun murnar da na saki sai da momi ta kashe wayar. Na kulle baki ina dariya jin daɗi tare da jero hamdala. Ina haka AA ya shigo, na tashi da sauri na je na rungume shi ina sanar mashi labarin haihuwar. Alhamdulillah, Allah ya nuna min naki haka. Amin na amsa a cikin raina. In shirya ka kai ni na gano su? I, amma mu yi sallar isha'i tukunna. To na amsa cike da zumuɗi. Mai jego da bebi suna cikin koshin lafiya. Tunda muka isa na ɗauki bebi na rungume sai yaba ta nake yi, su momi suna yi min dariya. Momi tana da kyau don ta fi iyayenta kyau. Momin dad kenan, to ai ke ce kika ƙi, ko babanta ma haka ya ce. Ware idanuwa ne ina kuma kafe bebin da ido sannan na kalli AA wanda yake shafar gemunsa yana murmushi. Yallaɓai, taho ka taya ni gani wannan mai kyau ɗin. Wai ta yi kama da ni ko zolaya ta dai suke yi. Matsowa ya zuro kansa yana kallon ta. Muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, kun yi kama. Gashi nan ana gani. Nan dai aka yi ta hira cike da tsokana. Ina ta tsokanar Fauza. Ita ma momi tana shigar mata. Sai da aka yi hira sosai cike da raha tukunna muka kamo hanyar gida. Ina zaune na lafiya sai na rufe idanuwana. Muskilancin ya motsa kenan. Murmushi ne kawai ba tare da na kula shi ba. Ko da muka isa gida duk sun yi bacci, wanka muka yi muka kwanta. Domin kuwa ga baki ɗayanmu mun gaji. Duk bayan kwana 2 AA ke kai ni ganin bebi har sati ya zagayo. Bebi ta sunan mama Rahama. Akwati biyu na ciko wa bebi da kaya. Maman bebi kuma na siya mata set ɗin gwal. Mami ta mata kyautar zannuwa super masu tsada. AA kuwa ban san me ba yaya Sadiq ba. Amma na ji momi tana yi mashi godiya ranar suna da aka zo. Rana asalin gajiya na yi ta, shi ya sa na shige ɗakin daɗi domin ni da Nafisa mun gaji sosai. Domin kuwa ina yin sallar magariba na shige na kwanciya ta. Sai ƙarfe 10 dare tukunna na farka na yi sallar isha'i na dawo gefen daɗi na zauna. Dadi wanda yake ta sanin a takardu ya ce, mama na kin tashi? Cike da kulawa yake magana. I daɗi, ya yi kyau, ina ji suna neman ki na ki sanar da su inda kike saboda na ga a gajiye kike. Ai kam daɗi gara da kai musu haka. Yanzu yunwa nake ji. Kai masha Allah mama na ta girma ta daina wasa da ciki. Ɓoye fuskata na yi. Ina cikin cin abincin AA ya shigo tare da yaya Yusuf. Kallo na ya na kau da kai ina murmushi. Cikin girmamawa ya gaishe da daɗi, yaya Yusuf ya shige ciki. Dadi shi ma ya bi bayan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare.